Barkanku da kasancewa da Duniyar Mamaki. Zakuna sun kashe shugabansu bayan sun yi masa tawaye. Dandazon ma'aikata da masu ziyarar buɗe ido a wani lambun shaƙatawa na ci gaba da bayyana alhininsu bisa tsautsayin da ya faɗa ma wani shahararren zaki wanda ake ma inkiya da Bob Junior, amma an fi sanin shi da suna Zangief a shafukan intanet. Zaki mai sauƙin hali wanda hotunansa ke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, yana da matuƙar ƙima a idon abokan hamayyarsa, ya kuma shugabanci namun dawan da ke dajin Serengeti na ƙasar Tanzania, inda ya shafe tsawon shekara 7 yana zuba mulki a dajin, tare da taimakon ɗan uwansa mai suna Targee. Ana fargabar wasu ƙananan abokan hamayyarsa ne suka kashe shi. Freddy Shirima, jami'i mai kula da gandun daji na Serengeti, ya tabbatar wa BBC da faruwar al'amarin. Ya ce, yawancin irin wannan al'amarin yana faruwa ne a lokacin da shugaban dawa da ke mulki ya tsufa, ko kuma a wasu lokuta idan mazajen zakuna ba sa farin ciki da yadda ake tafiyar da gandun dajin. A cewar jami'in, ana fargabar shi ma ɗan uwan nasa ya gamu da ajalinsa, sai dai muna ƙoƙarin tabbatar da hakan, inji Mr. Shirima. Ya ƙara da cewa an kashe 'yan uwan biyu ne a lokuta daban-daban, amma dai harin da aka kai musu shiryayye ne. Wasu masana gandun daji sun bayyana cewa ya tabbatar Bob Junior, wanda ake kyautata zaton ya kai shekara 10 da haihuwa, ya haye kan karagar mulkin gandun daji bayan rasuwar mahaifinsa mai suna Bob Marley, wanda ya shahara saboda kyawun halayensa a lokacin da yana raye. Rahotanni sun bayyana cewa Sarkin Zakin Bob Junior ya mutu ne a sanadiyyar harin da aka ƙaddamar masa kuma aka yi galaba a kansa, sannan kuma aka kashe shi a ranar Asabar. Jami'an da ke kula da gandun dabbobin suna shirye-shiryen gudanar da jana'iza ta musamman a wata rana ta daban da ba a bayyana ba. Dajin Serengeti da ke arewacin ƙasar Tanzania ya kasance gidan zama ga zakuna kusan 3,000 kuma ya shahara matuƙa ga masu yawon buɗe ido na cikin gida da ƙasashen waje. Masu tafiyar da aikin yawon buɗe ido a ƙasar na ci gaba da wallafa saƙonnin jinjina a shafukan intanet. A wannan lokacin za mu kawo muku yadda abokan hamayyarsa suka far masa.
No, cannot.